Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin wasanni na Tiki Taka. Shirin wasanni na Tiki Taka shiri ne da ke kawo muku batutuwan da suka shafi harkokin wasanni daban-daban. Sunana Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare, jagoran shirin. A wannan makon shirin wasanni na Tiki Taka zai duba ne akan wasannin da aka dambata, musamman na damben gargajiya a wannan makon. Wasa da tafi ɗaukar hankalin magoya baya da 'yan kallo na ɓangaren Gurmaɗa da Jamus ita ce wasar da aka kara tsakanin Sarki Ali Kanin Bello, sarki mai tuta uku kuma sarki mai ci a halin yanzu, da kuma Garkuwan Cindo, shi ma sarki mai tuta uku wanda shine tsohon sarki, wanda tsakaninsu ne aka yi wannan karawar a jihar Sokoto. Domin tattaunawa kan wannan wasar kai tsaye ina tare da Jamilu Jamash, wanda ɗaya ne daga cikin wanda suke gabatar suwa a yayin gudanar da waɗannan wasannin. Jamash, barka da kasancewa da mu a cikin wannan shirin.
To, Kaftin Muhammad Suleiman Gidan Dare, ina maka barka da yamma.
To madalla jama'a, bari mu te kai tsaye akan wannan wasan da aka yi tsakanin Sarki Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello. An saba fafata wasa wanda a kowane lokaci suna wasa tsakanin su. Wasa ta ƙarshe da aka yi ita ce wadda Sarki Garkuwan Cindo ya farmaki Ali Kanin Bello, ita ce wasa ta ƙarshe da suka yi wadda aka yi a Benin. Sai kuma a wannan karon aka saka musu wannan dambe na ₦500,000 a jihar Sokoto, wanda an yi ɗaya za a maimaita shi a ranar Talata. Sarki Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello an yi wannan fafatawar, kuma kowa ya san da ana dambe kuma an yi wannan fafatawar. Jamash, a matsayin ka na mai bibiyar harkokin wasanni, wanda masu bibiyar wannan wasannin sun ga cewa tun a shekara ta 2020, ranar 11 ga watan 1 na shekara ta 2020, rabon da Sarki Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello su yi irin dambin da suka yi a yau a jihar Sokoto.
To To Muhammadu Suleiman Gidan Dare, abinda nake so in gaya maka cewa wannan wasa shi ake kiransa damba da fansa.
Ya ka kalli wannan wasan?
Damba da fansa shine mu fafata damba da kai yau, ko ta kisa ko ba ta ba a baka. Idan na buge ka, na ƙara buge ka, na maka back to back. Idan ka buge ni ko na buge ka, an yi duru a wannan wasa. To Muhammadu Suleiman Gidan Dare, gani a wannan wasa dai, duk wanda ya kalli wannan wasa zai fahimci cewa wasa ne aka fafata tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da shi da Sarki Garkuwar Cindo.
Wato duka sarakuna.
Wanda wannan wasan da aka buga shi, kowanne ya buga wasa ne da zuciyarsa, ya gani cewa ya kare kambunsa. Dan idan mai kallo zai yarda da ni cewa rabon da a fafata wasa mai tashin hankali irin wannan, wanda kowane ɗan kallo na kowane gefe hankalinsa a tashe yake, tun shekara ta 2020, wanda aka fa wasa ranar 12 ga watan 1.
Wato aka Ranar 11 ga watan 1.
Ranar 12 ne ga watan 1 a gidan damben Ali Zuma Dan Yabo, wanda aka yi damben mota, wanda an fafata dambe.
a daidai.
To sai wannan karan da aka buga damben nan.
To a duk da yake suna dambe tsakanin su, wannan damben me kake ganin ya bambanta shi da sauran damben da suke yi tsakanin su? Rashin tashi ne ko kuma waɗancan wasannin da suke yi a baya, wancan wasan da suka yi a baya, zuciya ne ba su sawa a yayin gudanar da su, ko kuma mene kake ganin ya kawo bambanci tsakanin waɗannan wasannin da waɗancan?
To bambancin su na wannan wasan, na gaya maka cewa wasa ne aka yi tsakanin ji da kai da kuma zuciya. Ji da kai shine ina so in riƙe wa kaina kambun cewa lalle ni sarki ne. Shi ne wasan da Ali Kanin Bello ya buga. Ina son in riƙe wa da kaina cewa ko yanzu aka dawo damben sarauta, ina da zarafin da zan iya karɓa. Shine damben da Garkuwar da ya buga a yau. Shi yasa nace idan ka kalli wasan, rabon da a buga wasa mai tashin hankali wanda Sarki Ali Kanin Bello ya kwance hannu, Garkuwar da ya kwance naɗi, tun wasan da aka fafata a diye gidan Ali Zuma Dan Yabo, na ce maka 2021. To wannan wasan da kowa buga wasa ne na zuciya, wasa ne na kwatan 'yanci, wasa ne na cinci kowa ya kai.
To kai a naka ɓangare, kana kallon wasannin tsakanin Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo. A wasannin da ka kalla tsakanin su, me ka fahimta bambanci tsakanin wannan wasan da, ko in ce waɗannan wasannin biyu da suka yi, da wanda aka yi a shekara ta 2002, wato a shekara ta 2000, da wannan inda aka yi ta yau? Me kake ganin yake ya kawo bambanci tsakanin waɗannan wasannin da kuma sauran wasannin da suka yi, wanda dukkanin su an yi kisa, zamu ce ana samun wanda zai samu nasara tsakanin Ali da shi Garkuwa?
Eh, Muhammad Sani, abin da ya sa ka ji na ce maka kowanne yayi wasa ne da zuciyarsa, ka san babban tashin hankali shine kai faɗa da kanka da kanka. Faɗa da kanka da kanka shine na ina nemar wa da kaina yanci a wajen wani. To yanzu Ali Kanin Bello ya buga damba ne na jin haushin Bagon Alkawoji ya farmake shi a wannan gida. Yana da jin haushin yan gurama da suna masa ihu akan kaza. Yana son ya gwada iya ganin su cewa to wane ne gwaska, wane ne kuma gunki a gurama da shine Sarki Garkuwan Cindo. Ka ci na da, ka ci na yanzu. Yake so ya ga cewa ya bi ta ko ta halin kaka ya farmake shi a da'ira ta 18. Shi kuma Garkuwan Cindo shi ma ya sake buga nan nan da zuciyarsa na cewa ganin ya farmake shi a Benin City. Kisa mai ƙarfi wanda ya masa. Yana son ya dawo ya ƙara tabbatarwa da gurama da cewa fa har yanzu ina nan. Bari in ƙara buge shi anan ya tabbatar da cewa ba sa'a bane. To wannan wasan ita ce wasan da aka buga a nan gidan.
Ita ce wasan da aka buga a nan gidan.
Ita ce aka buga.
To ya ka kalli Irin yadda Ali ya yi wasa, duk da ka faɗi cewa wasa ce ya buga ta ya tabbatar da cewa ya huce haushin kisan da Bahagon Ali Kawoji ya mishi da kuma kisan da shi Garkuwan Cindo, wanda a yanzu yana biyar Garkuwan Cindo kisa na ƙarshe, wasan da suka yi na ƙarshe a wannan lokacin.
Wasan da aka buga, Ali Kanin Bello ya buga wasa mai kyau na minti 1 da sakan 45. Duk wata garkuwan da yi ya karya tsaron Sarki Garkuwan Cindo, ya tura shi can zuwa da'ira ta 19, wanda sai da ya masa awaza mai ƙarfi, ya yi kujera a wajen. Amma da ke ya nuna gogaggen ɗan dambe ne, sai ya zuƙe cikinsa haka, ya bar awaza, ya taɓa na gefen awajensa. Har alƙali ɗan jige ya kawo ya ce a dawo tsakiya. Kaga wannan maintaining ne na tsohon ɗan wasa da ya san ina wasa da wanda ya fi ni ƙarfi, kuma sannan ina wasa da wanda in ya saƙale ni ina iya suma. Kaga ya wannan maintaining a wannan wajen, wannan abun ƙwarai ya taimaka wa Garkuwar Cindo. Da aka dawo dan bacci na biyu, sai Garkuwar Cindo ya sake amfani da daman cewa na dawo cikin kashashi da ƙarfi, sai yake nuna wa Sarki Ali Kanin Bello cewa ni fa kwata-kwata ban magaji ba. Ana zuwa ya fara shi ma a nan fau, shi kuma da'ira ta 16 ya kai masa farmaki, nan sarki ya kujera. To tun da suka fafata wannan wasan, tun da an yi kare jini biri jini, ba wanda ya tashi. Ana goma dan baturmi na biyu, kowa sai ya lakurci ya ja tsaya waje ɗaya.
Wanda ba wanda ya sake tashi.
Ba wanda ya sake tashi.
Har aka hura wannan wasan.
Iya Wasan da aka buga, na gaya maka, tun daga kan 2020 da aka buga wasa har yau, Sarki Ali Kanin Bello bai taɓa buga dambe na tashin hankali da shi da Garkuwar Cindo ba, bayan damben da suka buga da shi da Mai Takwasara na final da aka yi a jihar Kano na damben sarauta.
To Bari mu dawo yanzu, tun da yake wannan wasa biyu ce dama dan bishi na naira 500,000 da aka samu su tsakanin su.
ya karɓa hannunsa.
Wannan wasar an yi ta a yau Lahadi, kuma za a maimaita ta a ranar Talata. Wasan da za a yi ranar Talata, a matsayinka na masani harkar wasannin damben gargajiya kuma mai sharhi, ya kake kallon wannan karawar, wanda wannan shirin da suka yi da wasan da suka yi a wannan makon an biya 'yan kallo, wanda duk wanda yake masoyi damben gargajiya a yau, in Gurmaɗa kake, in Jamus kake, ka hita da farin ciki sakamakon wannan wasan da aka yi. Ya kake kallon wasan da za a yi yanzu tsakanin Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello a ranar Talata?
To, wasan da za a fafata da Sarki Ali Kanin Bello da Sarki Garkuwar Cindo, idan kowa ya buga wasa irin wanda ya buga wasa ta wannan lokacin, to wasan na a turmi guda za a gama damben.
E to, gashi wannan an yi har turmi biyu kuma ba a gama ba.
Ai a turmi ɗaya gama wasan tsaf, a turmi na biyu kawai dawowa aka yi aka kallon kallo. Wanda Ali Kanin Bello zai dawo a fusace. Garkuwar Cindo kuma yana karɓan fifiko, wato advantage na amfanin cewa Sarki Garkuwar Cindo ya so, Sarki Ali Kanin Bello ya taso a fusace, sai ya masa zungura. Karab sai Ali ya faɗi. Shi kuma idan aka dawo wannan wasan, shi kuma Sarki Garkuwar Cindo zai ce to abin da na yi a cikin minti 2 na wannan wasan, na takure Sarki Garkuwan na Sarki Ali Kanin Bello, na in kai masa farmaki har ya sa ya kujera. To shi ma wannan wasan zai ƙoƙari ya ce ya kwatanta. To idan kowanne ya kwatanta wannan wasan a cikin su, kaga akwai yiwuwan Ali Kanin Bello ya bige Garkuwar Cindo, akwai yiwuwan Garkuwar Cindo ya bige Ali Kanin Bello.
A wannan wasa kenan, kamar yadda kake hasashe a naka ɓangare na
wanda za a buga su wannan wasa, idan kowa ya buga wannan wasa, tunda dama ce na kowanne, kuma kowa ya samu ya amfani.
To idan har aka samu wani sauyi tsakanin su, wanda wani ya sauya wasa ba irin wannan ba, kuma wani irin wannan wasa, ya kake gani?
To yan kallo ne za su ji haushi. Yan kallo ne za su ji haushi, saboda ba wanda zai tashi. Saboda na gaya maka, shi Garkuwar Cindo zai fusata Sarki Ali Kanin Bello, zai fi shi kamar da ya masa a yanzu, ya masa a waza, ya rataya, ya fitar da shi da'ira ta 18 a buga wasan ana. Idan kuma ya dawo da wasan da shi Sarki Ali Kanin Bello ya buga a cikin minti 1 da sakan 45, na cewa in nuna maka cewa ban gaji ba, in kai ka farmaki ka kawo ko ka zame ka faɗi, shi ma idan yayi, to wasa a turmi ɗaya da farko za a faɗi.
To madalla, masu saurare, ana ya kamata mu taka burki a cikin wannan shirin wasanni na Tiki Taka na wannan makon. A madadin to Jamilu Jamash, ɗaya daga cikin wanda suke gabatar suwa a yayin gudanar da wasannin damben gargajiya a Najeriya gabaki ɗaya. Jamash, fatar za a ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da sharhi akan ire-iren waɗannan wasannin idan har an fafata a cikin wannan shirin na Tiki Taka.
To jama'a dai, ina ga matasa masu son harkan wasanni su mai da hankalinsu gaba ɗaya su dawo wannan shiri na Tiki Taka wanda ake buga a nan Vision FM, wato ita.